بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وعلى أصحابه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya nuna mana wannan safiya ta ranar Asabar, 8 ga watan Ramadan, hijira 1446, wanda ya yi daidai da 8 har yanzu ga watan 2, miladiya 2025, a cikin ci gaba da karatunmu na littafin Al'akdari a ƙarƙashin wannan gidauniya tamu mai albarka ta Al-Ihsan. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala za mu ɗora daga inda muka tsaya. Idan 'yan uwa ba su manta ba, mun tsaya a ƙarshen fasali, za mu tashi a fasali na gaba. Fasalin na gaba ko shine fara'idul wudu'i. Bismillahir rahmanir rahim. Faslun, fara'idul wudu'i. Malam ya ce, faslun, fara'idul wudu'i sab'un: an-niyyatu wa ghaslul wajhi wa ghaslul yadaini ila al-mirfaqaini wa mashur ra'si wa ghaslur rijlaini ila al-ka'baini wad dalku wal fawru. Wannan shine ƙarshen fasali na farillan alola. To malam ya ce fara'idul wudu'i sab'un, farillan alola guda bakwai ne. Idan aka ce farilla, wato shine abin da ya zama dole, wanda idan an bar shi a cikin aiki, to wannan aikin wato bai yi ba. Saɓanin ma'anan farilla a luga ta Larabci, wanda idan a luga ne, idan aka ce farilla, abin da ake nufin shi at-taqdir wal qadar, wannan shi ake nufi a luga ta Larabci. Amma idan aka a shari'a, idan aka ce farilla, musamman a istilahi na malaman fiqihu, to abin da ake nufi shine abin da ya zama dole. Sannan farillan nan ana iya kiranta a ce wajibi. Sannan farilla ana kiranta da lazimi har yanzu. To shi yasa ma wani malami ya haɗe ya ce a wani baiti ɗaya yake cewa ita farilla maktubatun muhattamun wal lazimu wa farduha wal wajibu mutammimu ko mutmimu. Ya ce abinda ake cewa farilla, in aka ce maktub, farilla ake nufi; in aka ce muhattamun, farilla ake nufi; in aka ce lazimun, farilla ake nufi; hakan aka ce farilla, farilla ake nufi; haka nan aka ce wajibi. To malam ya ce fara'idul wudu'i sab'un, farillan alwala guda bakwai ne. Idan aka ce alwudu'u tare da yi ma wawun damma, to ya zama alolar kenan ake nufi. Sannan idan aka ce alwudu'u, to ruwan da za a yi alola shi ake ce wudu'u idan aka yi wa wawun ɗin fataha. To saboda haka asali a luga ta Larabci idan aka ce wato wudu, kalman an ciro ta ne daga alwada'a, shine annazafatu, wato tsafta. To saboda haka farillan alwala guda bakwai ne.
Daga cikin guda bakwan nan, guda huɗu su waɗannan ittifaƙi ne ake a kansu, ake da shi a kansu, wanda ya zo Alƙur'ani cewa ya ayyuhal ladina amanu iza qumtumu ila salati fagasilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn, wa arjulakum ila alka'bayn.
Na'am.
Waɗannan guda huɗu sun zo a cikin aya ta Suratul Ma'ida.
Na'am.
To sai guda uku waɗanda ake da magana a kansu, wanda Ibn al-Ashir ya faɗe su kaman haka: fara'idul wudu'i sab'un, sai ya ce wahi dalkun wa faurin niyyatun fi bada'i.
Na'am.
To farillan alwala guda bakwai ne. Na farko shine anniyatu, niyya. Abinda ake nufi da niyya shine mutum ya ƙudirce a cikin zuciyarsa cewa wato alola zai yi, kuma zai yi alolan nan ne saboda bautawa Allah da ita, saboda kuma ko neman halasta bautar Allah, ko kuma ɗaukake hadasi da ke tare da shi na rashin alola ɗin.
Na'am.
To suka ce niyya tana da fuskoki guda uku. Na farko, niyya ta ɗaukake hadasi ɗin.
Na'am.
Na biyu, niyyar farillan alola. Na uku, niyyar neman halasta abin da hadasi wato ya hana.
Na'am.
To wannan kenan. Sannan suka ce da mutum zai shiga alwala, yana cikin yin alwala bai ma ƙudurce niyyar ba, amma da za ka tambaye shi me kake, ya ce ina yin alwala ne saboda zan yi sallah. To shikenan, a nan ma niyyar ta yi.
Na'am.
Amma da za ka tambaye shi ya manta ma me yake yi, ko da ya zo da suran alwala amma ya ma manta me yake yi, to wannan ɗin ba alwala ba ce saboda babu niyya a ciki.
Na'am.
Na farko kenan. Sannan abu na biyu a cikin farillai guda bakwai shine gasilul waji, wato wanke fuska. Sannan wanke fuskan nan daga tsawonta da faɗinta.
Na'am.
Wanda tsawon fuskan nan shine min manabati sha'arin ra'asi al-mu'tadi ila akirin zaƙani, shine daga matsarar gashi na kan mutum wanda yake na al'ada, kaga mai sanko ya fita a ciki kenan. Matsarar gashin mutum saman goshi kenan, ila akirin zaƙani, har zuwa ƙarshen haɓa.
Na'am.
Sannan idan kuma akwai gemu, to har zuwa ƙarshen gemu. To wannan shine tsawo ta wajen fuska. Sannan faɗi kuma na fuska shine tsakanin kunnuwa guda biyu.
Na'am.
Tsakanin kunnuwa guda biyu. To a nan mutane guda biyu wannan hukuncin sun fita daga ciki, domin su suna ƙarƙashin wani hukunci daban, kamar yadda malaman fiqh suka ce.
Na'am.
Shine mutum biyu, shine al'agammu da al'asla'u. Abinda ake cewa al'agammu shine wanda shi yana da gashi wanda har ya sunkuyo kusan yana rufe idonsa.
Na'am.
Sannan shi kuma al'asla'u shine sananne wanda muka yi magana a farko, wanda yake yana da sanko. To saboda haka wannan wurin shine tsawon fuska da faɗinta. To sai yaya ake da buƙatan mai alwala ya wanke su? Abinda ake da buƙatuwa mai alwala idan ya zo ya wanke fuskan nan duka, tattara goshin shi da kuma labbansa guda biyu, samansu da ƙasansu.
Na'am.
Sannan kuma da dukkan wata fata da yake gani tana nannaɗe-nannaɗe da kuma kwaruruwan idonsa. Saboda wani lokaci idan an zo wato wanke fuska, wasu sukan rufe ido. To idan aka wanko, saboda wannan ajifan ɗin nan, kwarin da idanuwa ke ciki, za ka ga wani lokaci ana samun lam'a na rashin wankuwa. To a nan wajibi ne mai alwala ya kula da wannan, ya zamanto Ya wanke su yadda ake da buƙata. Farilla ta biyu kenan. Sannan farilla ta uku, gaslul yadaini ilal mirfiqaini ko ilal mirfaqaini, wanke hannaye zuwa wato gwiwoyin hannu.
Na'am.
Zuwa gwiwoyin hannu. A nan idan aka ce wanke hannaye zuwa gwiwoyin hannu, to shi hannu yana da hukunci guda biyu ne.
Na'am.
Na farko akwai wanke hannaye zuwa ku'u wanda za mu karanta a gaba, shi sunna ne. To mafi yawanci ana mancewa da cewa in an ce gasalul yadaini ilal mirfaqaini, to sai mutum ya tunanin ai a wankewar farko na wanke nan, na haka sai a shagaltu da wanke nan, alhali hannun ɗin kuma farilla ne a yanzu.
Na'am.
Har yawa wancan wankewan na sunna bai isar ma nan ba, domin farilla ne, ai hannu aka ci.
Wancan na sunan bai isar ba.
Hannu aka ci, wanda kuma kaga ibaran ma ya daini ya ce ai. To saboda haka dole ne mai alola ya kula kar ya wadatu da cewar na wanke nan a farko, domin idan ya wadatu da cewa na wanke nan a farko, to kamar ya bar farilla ne fa a cikin wankin hannunsa. Dole sai an kula da wannan. To shine gasalul yadaini ilal mirfiqaini.
Na'am.
To sannan wajen wankewar shi ma da ya ce ilal mirfaqaini, wato zuwa nan gwiwoyin hannu.
Na'am.
Kaga ila ya ce. To amma wasu malaman suka ce iya nan ɗin yayi, wasu suka ce a'a, a shigar da shi shine yafi ihtiyadi, ma'ana yafi kewayewa a haɗar hadda nan ɗin gaba ɗaya.
Na'am.
To idan an zo wanke nan shi ma akwai buƙatan a lanƙwasar da nan ɗin, saboda nan fatan nan tana da tattara. Idan a miƙe ne, la'alla musamman idan lokaci ne wanda yake na sanyi wanda fata tana iya bushewa, za a iya yin alolan ya zamanto nan ba a wanke ba. To kaga idan ila ɗin tana da ma'anan ma'ani, to kusan an bar nan ba a wanke ba kenan. Wannan kenan. Sannan farilla ta huɗu a alwala shine mashur ra'asi, wato shafar kai. Idan mutum ya zo zai yi shafar kai, ana da buƙata idan ya taɓo ruwa, to sai ya sa wannan yatsan, wannan sabbaba ne guda biyun nan, na hagunsa da na damansa, sai sa a kowane kunne. Sannan al-ibham, wannan babban na baya, shi kuma ya zamanto a baya, to sai ya taho da shi haka, shine a matsayin wato shafar kunne kenan. A ok, muna magana kan masuhur ra'asi, a afwan, wato shafar kai. Don haka idan ya zo zai yi haka ne.
Na'am.
Zai gwama waɗannan hannayen nasa, sai ya shafa zuwa ƙarshen ƙeyan shi, hannayen suna tare da ruwa a tare da su.
Na'am.
To wannan zuwan shi muke magana, zuwan shi ne farilla.
Na'am.
Shafawar shi ne farilla. To sannan a nan tunda ana maganan shafawa ne farilla, malamai suna da saɓani. Wasu suka ce idan wajen shafar kai, idan ka shafi wato sulusaini na kanka, ka bar sulusi, to shafar ta yi.
Na'am.
Ma'ana idan ka kasa kanka kashi uku, a ce bisa ƙaddarawa wata larura ta sa ka shafi kashi biyu, baka shafi kashi ɗaya ba a cikin uku, to alola ta yi. Wasu suka ce a ko da sulusi ma ka shafa, 1/3 kenan, to idan ka yi wannan ma alolarka ta yi. Wallahu alam. To sai farilla ta biyar shine gaslur rijilaini ilal ka'abaini, wato wanke ƙafafuwa zuwa idan sawu. Ma'anan zuwa idan sawu shi ma nan zance mafi bayyana shine ma'al ka'abaini, tare da wannan tudu guda biyu a wanke su su shiga cikin wankewar, kada wankewar ta tsaya iya ƙasan waɗannan idanun sawu kenan, kamar yadda muke faɗi da Hausa. Sannan a wajen wanke ƙafa, a mai alola ya bibiyi ciki da bayan diga-diginsa a wajen wankewa, ya zamanto ya yi wanke mai kyau.
Na'am.
Duk wata tattara da wannan fatar take da shi, to ya tabbatar cewa ya wanke wannan wajen, saboda wuri ne wanda yake da hatsari, wanda har akwai hadisin ma'aiki alaihi salatu wassalam da.
Da yake cewa wailul lil aqabi minan nari, cewa wailun minan nari, azaba daga wuta, to ta tabbata ga diga-digi. Shine diga-digin da idan aka zo alwala, wato ba a ihkamin shi, ba a kyautata shi, kamar yadda wannan hadisi al-Imam Malik ya fitar da shi a muwaddarsa, haka zalika al-Imam al-Bukhari ma ya rawaice shi. Saboda haka mai alwala dole ya kiyaye da wannan a wajen wankin kafa, ko ina ya tabbatar da cewa wato kafarsa ta wanku yadda shari'a ta tanadar. To waɗannan guda, kamar yadda muka kawo da niyya da ta shiga, to waɗannan guda huɗu, wannan abubuwa da muka kawo, wanke fuska, wanke hannaye, wanke ƙafa da shafar kai, to wannan su ne lafazin da Alƙur'ani ya zo da su. Niyya ya zo a sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama cewa innamal a'malu bin niyyati, wa fi lafazin innamal a'malu bin niyyati. To anan malamai suka ce to niyya ita anan ta shigo. To sai farilla ta shida alwala shine addalku, wato shine ciccuɗawa. Mutum in ya zuba ruwa ba a wadatu da iya zuba ruwan ba, bayan ya zuba ya sa hannu ya ciccuɗa ko ina, ya tabbatar ko ina ya wanku kuma ya ƙosar da fatar shi da ruwan da ya zuba. Sannan na bakwai wato shine alfauru, gaggautawa, ya yi alolar a haɗe, kada ya zamanto yana alola ya shiga wani sha'ani daban har wannan wani sashe ya bushe wani sashe ɗanye. Matuƙar yana da ikon yin alolan a haɗen ba tare da an samu wannan matsala ba. Waɗannan abubuwan guda bakwai su ne farillan alwala da ya kawo. To su kuma guda biyun nan da addalku da alfauru ɗin, malaman usulul fiqh na cewa ma la yatimmul wajibu illa bihi fa huwa wajibun. Duk abin da wajibi baya cika sai da shi, to wannan abin shi ma ya zama wajibi. To waɗannan abubuwan guda bakwai da muka karanta wato su ne farillan alwala. Sannan sai sunnonin alwala, ya ce sunanul wudu'i, sai ya ce wa sunanuhu ghasalul yadaini ilal ku'aini inda shuru'i wal madmadatu wal istinshaqu wal istintharu wa raddu mashir ra'asi wa mashul udhnaini wa tajdidul ma'i lahuma wat tartibu bainal fara'idi. Wai malam ya ce wa sunanuhu, sunnonin alwala. Idan aka ce sunna a yare dai na Larabci, a luga kowa yana sane da cewa idan an ce sunna, abinda ake nufi da sunna shine a ɗariƙa, ma'anar hanya. Hanyar nan ta alkhairi ce ko ta sharri ce, sunanta sunna a yare na Larabci kenan. To amma a wajen istilahi na malaman usul, su idan suka ce maka sunna, suna nufin a ƙawalu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, wato zantukan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wa af'aluhu, da ayyukansa, wa taqariratuhu, da kuma abubuwan da manzan Allah ya tabbatar da su. Ma'ana aka yi a gabansa ya gani, bai inkarin wannan abun ba, ta yiwu ma ya ƙarfafi ƙila wanda ya yi wannan abun. To su a wurinsu idan an ce sunna, to wannan abun ake nufi. Amma a wajen malaman wato fiƙihu, su kuma idan suka ce maka sunna, suna nufin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yawan aikatawa, amma babu wani dalili da ya zo akan wajabcin wannan abin, cewa wannan abin dole ne. To ta nan sai suka fahimci cewa to wannan abun sunna ne. Shi ku abin da wani dalili ya zo akan wajabcinsa cewa dole ne, to wannan shine suke kiran shi da farilla. To anan Menene hikiman malaman fiqihu cikin rabe tsakanin farilla da sunna a cikin kowane irin abu, wala Allah ma har da mustahabbi? Daga cikin hikima ta bambance tsakanin kaza farilla ne, kaza sunna ne, kaza mustahabbi ne, saboda a ɗora mutane akan abin da yake doran wajibi, wanda idan an rasa kaza a ɓangaren farilla, duk an kaza ya taɓa a ɓangaren farilla, to wannan ibada bata cika ba. Amma idan aka ce a ɓangaren sunna ne an rashi kaza, to idan da lokaci ana da buƙata a dawo da wannan abun, idan ba lokaci to al'amarin ya yi ruwa tasha. To wannan shine hikima na bambance tsakanin sunna da farilla, domin ita farilla idan aka bata ko a sallah ko a alwala, to duka in a sallah ne sallah ta ɓaci. Idan a farilla ne to idan a alwala ne, wannan alwala ita ma ta ɓaci, saboda ko dai a dawo a ciki, har ma idan an yi sallah ba tare da gyaran farilla ba an alwala ne, to sai an dawo an gyara wannan, sannan kuma a koma a yi sallah, domin sallar da aka yi alwalar ba ta cika ba. Amma idan sunna aka bari, kamar a ce irin su kurkurar baki ko wani abu, ko da an yi sallah ba a da bukatan a sake wannan sallar, sai dai an so a kurkura bakin idan har za a iya tanadan alwalan saboda sallan gaba. To wannan shine hikiman bambanta tsakanin wato farilla da sunna. To shine malam ya ce gasalul yadaini ilal ku'aini inda shuru'i, wato wanke hannaye zuwa wuyan hannu lokacin fara alwalan, lokacin da aka shiga fara alwalan. Shine mutum ya wanke hannayensa wato zuwa nan wuyan hannu kenan. To wannan yana daga cikin sunna ta farko kenan. To sannan wajen wanke wannan ya tabbatar da cewa ko ina ya wanku yanda ake da buƙata. Sannan sunna ta biyu shine almadmadatu, kurkurar baki. Mutum ya kurkure bakinsa, ma'anan kurkurar baki ya zuba ruwa a cikin bakin shi, ya motsa bakin, sannan sun mai mujjuhu sai ya tofar da wannan ruwan, sannan ya sa ɗan yatsan shi ya goggoge bakin shi, ya sake sa wani ruwa ya girgiza a cikin bakin shi ya zuba. Wa'annan suka ce wai shi a sunnan dole ne na ƙalul ma'i ɗin sai ka ɗauko ruwan da hannu ka zuba a bakinka, sannan dole ne haka ɗin, ko ku a duk ta hanyar da ruwa zai zai bakinka yayi, kamar a ce ruwan sama ake kana alwala, ka ɗaga bakinka ruwan ya zuba a ciki, ko zuwa kai gindin wani famfo kawai ka tara bakinka a lokacin da ake buƙatar. Suka ce to ɗaukar ruwan da hannu a kai baya daga cikin abin da ake la'akari da shi. Ko bakinka ka tara ruwan sama ya zuba, to kawai shikenan yayi, ruwa dai ya je baki ba tare da itibari da ta wace kaifiya ruwan ya sadu a bakin ba. Sannan sunna ta uku al-istinshaq, shine shaƙa ruwa. Mutum ya sha, ya ɗebo ruwa a tafin hannunsa ya ja a hancinsa. To sannan idan ya ja ruwa a hancinsa, sannan sunna ta gaba wato shine facewa wal al-istinsar. Bayan ya shaƙa to kuma ya kama da hannunsa sai ya faci. Ya kama da hannunsa sai ya faci. To idan ya faci, kaga a nan zai yi duka waɗannan abubuwan guda uku, so uku ne, ya shaƙa ya face, ya shaƙa ya face. To nan ma malamai suka ce wai da shaƙa ruwan da facewan duka a matsayin sunna ɗaya suke, ko kuma kowanne sunna ce mai zaman kansa? To za mu ga kamar a ra'ayin shi malam mai Akhdari, kowa zaman kansa yake, sunna ce mai zaman kansa a abin da ya zaɓa, saboda ya sa shaƙa ruwa a sunna ta uku, facewa ya kawo ta kama a sunna ta huɗu in ka ƙirga yadda tsarin littafin yake. To sannan hikiman cewa a yi sau uku ya zo a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana cewa izastaiqaza ahadukum min manamihi falyastansir thalatha marratin fa inna shaytana yabitu ala kayashimihi. Cewa idan ɗayan ku ya farka daga bacci ya shaƙa ruwa sau uku ya face, domin shaiɗan yana yin bacci a nan cikin hancin mutum. Cikin hancin mutum.
To wannan kenan. A wannan lafazin hadisi da na karanta, Imam Bukhari da Muslim duka sun rawaice shi. To sannan sai sunna ta biyar, a raddu masir ra'asi, juyowa da shafar kai. A can mun karanta idan ba ku manta ba, wato juyowa da shafar kai tafiya ɗin farilla ne. To juyowa da shi a shafa shi kuma wannan sunna ne, shine sunna ta biyar idan ka ƙirga.
Na'am.
Sannan sunna ta shida, mashul uznaini, shafar kunnuwa guda biyu. Mashul uznaini, shafar kunnuwa guda biyu, zahirihima wa baɗinihima, wato cikinsu da bayansu. Shine misalin da na ba da, mutum zai taɓo ruwa da waɗannan sababa nashi, yatsun nan da yake yin tasbihi da su, ya sa a kunnen shi, sannan ya ɗora babban yatsunsa guda biyu a baya, ya shafi za cikinsu da wajensu.
Na'am.
Wannan shine ake kira shafar kunne. To sannan a ƙarƙashin shafar kunne akwai sunna ta shida, shine tajdidul ma'i lahuma, sabunta ruwa a gare su. Ma'anan sabunta ruwa, ruwan da ka yi shafar kai da shi, to ka taɓo wani sabon ruwa ko da hannunka akwai danshi, ka shafi kunne da shi, shine ka sabunta ruwa.
Na'am.
Kada ya zamanto ruwan shafar kunne ne ya shafar kai ne da ka je ka da haka kuma kai haka da shi. Idan kai haka, in har akwai danshin, to shafar kunnen ta yi, amma ka bar sunnan tajdidul ma'i lahuma din, ka bar sunnan tajdidul ma'i lahuma. Sunna ta takwas shine at-tartibu bainal fara'idi, jeranta tsakanin farillai. Ma'anan jeranta tsakanin farillai, ka wanke fuska gabanin ka wanke hannunka. Haka zalika ka wanke hannunka gabanin ka shafi kanka, ka shafi kanka gabanin ka wanke ƙafafuwanka. To wannan shine tartibul fara'idi. Wannan sunna ne mutum yayi alwalan a haka a jere. Me ake so a fahimta a wannan? Da za a ce mutum yayi alwalar duk gaɓoɓin da ake wankewan ya wanke su amma a jirkice, kaga alwalar ta yi, sai dai ya saba sunna, ba zai samu ladan yin sunna ba. Wannan kenan. To a nan idan mun kula da wani abu a alwala, an fara ta abin da yake misali sunna ne, shine wanke hannaye zuwa ku'u, sannan a kurkurar baki ko sannan shaƙa ruwa. Wanda kuma tunda da son samu ne a fara da farilla gabanin sunna, to malamai sun daɗi junansu sani menene hikiman haka ne. Hikima ta farko shine yadda aka gani ɗin nan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi. To kaga kuma ai magana ta ƙare. Sannan suka ce ta hikima ta biyu kuma akwai batun a ruwa, ai an mun karanta a baya hanyoyin da ake bi a gane ruwa da zai yi alwala ko. Na farko akwai launi, shine kala kenan ko. Sannan na biyu akwai ɗanɗano, sannan na uku akwai ra'iha, ƙamshin ruwan ko warinsa. To kaga a nan ma suka ce akwai hikima babba cikin faro alwala ɗin ta sunna. Na farko yanzu daga inda ka ɗebo ruwa ko a buta ne, idan ka zuba a hannunka, idan launi ya canja, kaga tunda dama yanzu ka fara, idan ka zai nuna maka. Sannan abu na biyu, idan hanyar da ake bi a gane ɗanɗano shine kurkurar baki. To idan ka sa ruwan a bakinka, idan akwai damuwa, kaga ka sa a bakinka zai gaya maka cewa lalle wannan ruwan ba pure ruwa ba ne, akwai abin da ya cuɗanye shi. Sannan abu na uku, hanyar da ake ganewa ba shine aura ihatu ba da mun karanta a baya, bi mai fariqu galiban din, to shine ta hanyar shanmu. Idan ka shinshina abu, to a kaga akwai shaƙa ruwa ai. Da zaran ka kai hancinka ka shaƙa, idan ruwan ya zamo ya yi tagayyuri, ma'ana ya cuɗanyi da wani abu wanda ya kunce masa asalin ƙanshin shi na ruwa, to shi ma zaka ji, kaga tun alula ba ta yi nisa ba za ka canja ruwa.
To malamai suka ce wannan yana daga cikin wato hikima babba. To shi a ƙa'idan Malam Abdurrahman al-Akhdari, duk inda ya gama fasali to yakan kawo wato wani mas'ala, wata mas'ala sai ya ajiye a kai, saboda dai mai karatu ya ƙara tantancewa abu. To yanzu a nan matsalar da ya kawo ita ce hukuncin wanda ya manta wata farilla daga cikin gaban alwalansa bai wanke ba. Shine yake cewa wa man nasiya fardan min a'da'ihi fa in tazakkarahu bil qurbi fa'alahu wa ma ba'dahu, wa in ɗala fa'alahu wahdahu wa a'ada ma salla qablahu. Yace wanda ya manta wata farilla daga cikin gaban alwalansa bai wanke ba, ya manta bai wanke ba. Kaga cewa an manta ba a wanke ba, an fita daga cikin layin ba a wanke da gangan ba. Idan da gangan ne to kuma wannan shi wani layi ne daban shi ma. Yawwa, idan har da gangan ne kawai kana alwala ka bar wata gaba ta farilla baka wanke ba, to kaga ba alwala kake nufi ba, dole za a nemi istijwabi a wajenka, menene ma'anar hakan kai a wajenka? To abin da ka faɗi sai ya ma hukunci da shi. To saboda haka ya ce fa in tazakkarahu bil qurbi, idan ya tuna wannan gabar da bai wanke ba a kusa, ma'anan a kusa shine sauran gaɓoɓin alolan ma ba su ma bushe ba, to fa'alahu, ya aikata wannan gaba a kusa, wa ma ba'adahu, da abin da ke bayan wannan gabar. Misalin wannan, mutum ne ya manta bai wanke fuskarsa ba. Kaga wanke fuska ai farilla ne. To saboda haka sai ya shiga wanke hannu, yana cikin wanke hannun sai tuna, a ni fa ban wanke a fuska ba. To shikenan, kaga kusa ne, sai ya dawo ya wanke fuskan, wa ma ba'adahu, da abin da yake bayan fuskan shine hannun, ya sake maimaita wanke hannu. Wa in ɗala, idan kuma ya tsawaita har gabansa ma sun bushe, la'alla ma ya gama alolan, to fa'alahu wahadahu, kawai yanzu har ya gama alolan, to iya fuskan nan da ya bari ita kaɗai zai dawo ya wanke. In kuma abin ya bayu da har ma ya je ya yi sallah, to wa adama sallah, ya mayar da abin da ya sallata ƙablahu, ai gabanin wankewar, ya dawo ya wanke wajen, ya je ya sake sallah. Domin me yasa zai sake? Li'anna wudu'ahu ghairu sahih, domin alwalansa ba ingantacciya bace. Saboda alwala bata inganta ba, to kaga sallah bata inganta ba. Ana cewa man taraka fardan atabihi wa bisala, wanda ya bar wata farilla bai wanke ba, ya zo da wannan farilla kuma ya zo da sallah. To kaga ba shi da sallah kenan. To wannan ta wannan fuskan kenan. To sai ya kawo matsala ta gaba ko ta biyu a cikin masail ɗin, shine hukumu man taraka sunnatan min sunanil wudu'i, hukuncin wanda ya bar wata sunna daga cikin sunnonin alola. Shine ya ce wa in taraka sunnatan fa'alaha wala yu'idu salata. Idan ya bar wata sunna, to ya aikata wannan sunnar, amma wala yu'idu salata, ba zai sake sallah ba. Idan ya bar sallah, idan ya bar wata sunna, to ya aikata wannan sunnan, wala yu'idu salata, ba zai sake sallah ba. Ma'ana wanda ya bar wata sunna ya zo da ita ita kadai, ko da bayan ya gama alola ne, kai ko da bayan ya yi sallah ne, amma ba zai sake sallah ba, domin sallarsa ingantacciya ce, saboda sunna ne ya bari ba farilla ba. To daga nan sai ya sake kawo matsala ta uku, hukuncin wanda ya bar wani waje bai wanke ba, shine ake kira lum'a din. Shi ya ce wa man nasiya lum'atan gasalaha wahdaha bi niyyatin wa in salla qabla zalika a'ada. Yace wanda ya manta lum'a wani waje bai wanke ba, can ya ce wato gaba, sukutum ya bar wanke hannu bai wanke ba, sukutum ya manta bai wanke kafa ba, sukutum ya manta bai wanke fuska ba.
To saboda haka kaga ya zo a nan kuma sai ya kawo lum'a. To lum'a ɗin gabar ce aka wanke ba ta wanku ba, aka samu wani waje bai wanku ba, shine ma'anar lum'a ɗin, bambancin shi da hukuncin baya kenan.
Na'am.
Wa in salla qabla zalika, idan yayi sallah gabanin wanke wannan lum'a, a wato man da sai lum'atan, wanda ya manta wata lum'a ga sallah ya wanke ta wahada ita kadai, to sai ya ce a biniyatin, ai biniyatil wudu'i. Sannan ana wanke lum'an nan, an so a wanke ta sau uku. Idan mutum bai wanke ba, wa in salla qabla zalika, yayi sallah gabanin wankewa, shine zalika ana.
Na'am.
To a ada sala, sai ya sake sallah, saboda yayi sallah ba tare da alola wato ta cika ba. Sannan a nan akwai wata faɗakarwa tsakanin wannan, wanda galibi zaka ga wani idan ya bar lum'a, idan aka nuna masa, to sai ka ga an taɓa yawu, da yawu ne za a goge wurin. To su kuma malamai ɗin suke cewa baya halasta, in ji malaman fiƙihu, wala yajuzu tadahiru bima'in ju'ila fil fami haisu mazajar rik. Ba zai yiwu a ce an yi tsarki da ruwan da ya cuɗanya da yawu ba. Wannan ka kaddara ma akwai ruwa a bakinsa, to ba zai yi tsarkaki tunda ya cuɗanya da yawu ba, gaskaci. To balle kuma a ce sukutun ma yawun ne za a dangwalo a goge lam'a da shi. Wannan duka idan kana kallon wato mutane zaka ga haka. To sai ya sake kawo wata mas'ala ta gaba, ta huɗu ko ta biyar. Ya ce hukuncin wanda ya bar sunna bayan ya shiga aikin da ke bayan sunna ɗin, shine man tazakkara al-madmadata wal istinshaqa ba'da an shara'a fil wajhi fala yarji'u ilayhi ma hatta yutimma wudu'ahu. Yace wanda ya shiga, wanda ya tuna kurkura baki, wal istinshaqa, ko ya tuna shaƙa ruwa, ba'da an shara'a fil wajhi, bayan ya shiga wanke fuska, malam ya ce fala yarji'u ilaihi ma, ba zai dawo zuwa ga kurkurar bakin nan ba, ba zai dawo zuwa ga shaƙa ruwan nan ba, hatta yutimma wudu'ahu, har sai ya cika alwalarsa. Domin ba zai taso akan abin da yake farilla ya dawo zuwa ga sunna ba. Abin da yake kai a daidai wannan lokaci ya fi abin da zai dawo kan shi. Don haka ya ƙarasa alwalan, in ya cika alwalan sai ya dawo ya kurkure baki idan kurkurar bakin ne, idan shaƙa ruwan ne sai ya dawo ya shaƙa ruwa. To wannan ala wajhil misali, ko ba su ba, in ka dubi sunnonin, ko da shafar kunne ne ya manta, ko juyowa da shafar kai, har ya kai ga yana wanke ƙafa, to ya sai ya tuna, to yanzu ba zai bar wanke ƙafan ya dawo don ya shaƙa ruwa ba, ba zai bar wanke ƙafan ya dawo don ya shafi kunne ba, ba zai bar wanke ƙafan don ya dawo da shafar kai ba, saboda abin da yake kai na wanke kafa ɗin farilla ne. Na haka ba zai intiƙali daga farilla ya dawo zuwa ga sunna ba har sai ya gama alolarsa. Idan ya gama alolarsa, to shikenan sai ya dawo wato ya cika alolarsa. To wannan kenan. To sai a mustahabban alola. Malam ya ce wa fada'iluhu, mustahabbansa, at-tasmiyatu was-siwaku waz-za'idu ala al-ghaslati al-ula fil wajhi wal yadaini wal buda'atu bi muqaddami ar-ra'si wa tartibu sunani wa qillatu al-ma'i ala al-udwi wa taqdimu al-yumna ala al-yusra. Yace wa fada'iluhu, mustahabban alwala, na farko at-tasmiyatu, wato yin bismillah. Idan mutum ya zo zai yi alwala, ya yi bismillah a farko. Suka ce mahallin alwala ɗin wajen yin bismillah ɗin, wato a mahallin bismillah kai wajen yin alwala a wajen farawa ne. A wajen da zai fara alwala to sai yi bismillah. In ya manta bai ba, idan ya zo tsakiya ya tuna ai ban yi bismillah ba, to yana cikin alwalan ma yi bismillah. Idan har ya ƙare alwala, to bismillah ta mai fauti. Ba zai ce a yanzu na manta gashi har na gama alwala nan, to bismillah rahmanir rahim ba. A nan bismillah ta riga ta yi masa fauti, ta wuce shi. Sannan kuma zai nufi yin wannan alwalar tashi, bismillah tashi, zai nufi neman albarka ne da sunayen Allah da suke ƙunshi a cikin bismillah din, da kuma neman tsari da shedan. Sannan na biyu, wasiwaku, yin aswaki ta kowace hanya. Aswakin nan ya zamanto da busasshe ne, Da ɗanye aka fi so ga wanda baya azumi. Idan mai azumi ne kuma, abin da ake da buƙata yayi da busasshe, saboda ɗanyen ana iya samun ɗanɗano a cikin shi na wato ruwan itacen kenan. Sannan malam ya ce wa za'idu alal ghaslatil ula fil wajhi wal yadaini, da ƙari akan wankewa na farko a wajen fuska da kuma hannaye. Amma sharaɗi, kaman abin da mai Al-Ishmawi ya faɗa ne, iza au aba bil ula.
Na'am.
Idan ruwan farko da ka ɗauko ka wanke fuskar ka ko ina yawon ku, to shine wankewa na biyu da na uku zai zama mustahabbi. Amma idan har na farko bai wanku ba, ka sake ɗebo ruwa ka wanke, ka sake ɗebo ruwa ka wanke, duk a zaman na ɗaya suke, domin su ne farilla. Shi ne farilla. Haka a wajen wanke hannaye, idan wankewa na farko ya wanku, to na biyu da na uku da za ka yi, to waɗannan suke zaman mustahabbi kenan.
Na'am.
Wannan su ne suke zaman a mustahabbi. To sai ce wal buda'atu bi muqaddamin ra'asi. Ya dawo maganan shafar kai. Shi ma mustahabbi ne mutum idan ya zo shafar kai, wato ya fara da magabacin kai, shine goshin shi.
Na'am.
Kamar yadda muka wannan, ya sa ya shuɗanye su zuwa gaba, zuwa har ƙarshen ƙeyarsa. Hakanan sannan sai ya dawo da shi. To kaga farawa daga nan ɗin farilla, wato mustahabbi ne kenan. Kenan da a ce ba zai shafa ba ma, gaba ɗaya ɗauko ruwa maimakon shafa ya wanke, malamai suka ce a jaza'ahu, ya isan masa ma haka. Shi ma hakan ya isan masa. Sannan wa tartibu sunani, da kuma jeranta sunnoni, shine ya wanke hannayensa zuwa ku'u gabanin ya kurkura bakin shi, ya kurkura bakin shi gabanin ya shaƙa ruwa, ya shaƙa ruwa gabanin ya faci, sannan wato ya ƙwaƙule kunnensa gabanin juyowa da shafa. To wannan shine tartibus sunani, jeranta sunnoni. Sannan ya ce wa qillatul ma'i, da karanta ruwa, alal udwi, a bisa gabbai, saboda ba a su, amma nan babu iyaka, bila haddin ne, ba a ce ga an gwargwaje iya ruwan da ake so a lura da shi ba. Amma dai kullum ita shari'a ba ta son israfi, ba ta son ɓanna. Shi ya sa ma Ibn Rashid yake a nazimarsa yake cewa wal ma'u ma zada alal kifaya fa bid'atun ja'at bihar riwaya. Wato ruwa, ka yi amfani da ruwa wanda ya wuce iyaka ka ɓata ruwa, ya ce wannan bid'a ne, kuma riwaya ta zo da hannun haka.
Na'am.
Saboda abin da yake nufi ya zo a hadisin manzo sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah yana cewa inna lil wudu'i shaytanan.
Na'am.
A wurin alwala akwai shaiɗan. Yuqalu lahu, ana ce da shi alwalahanu, sunan shi kenan.
Na'am.
Sai yake ta fattaku waswasal ma'i, ku kiyayi wato waswasi na ruwa, shine wasa da ruwan, ya zamanto ba a ba ma wato ruwan haddinsa ba. An gane ai. Wannan hadisi al-Imam Tirmizi da Hakim duka sun rawaice shi, wanda yanzu na yi magana akan shi. To saboda haka idan mutum ya zo yin alwala, sai ya ce a wata qadimul yumna alal yusra, ya gabatar da dama akan hagu. Ma'ana idan ya zo wanke hannu, ya fara wanke hannun dama, sannan ya fara wanke hagu.
Na'am.
Bisa ga kaddarawa da zai wanke hagu sannan ya wanke dama, bai shafi alwalarsa ba, alwalarsa ta yi, amma bai samu ladan musahabi ba da kuma yanda da koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan in ya zo kafa shi ma, to ya wanke kafar dama gabanin ya wanke kafar hagu. Ita ma da zai fara wanke hagu sannan ya wanke dama, kaga ya akasa kenan, to alwalarsa ta yi, amma bai samu ladan mustahabbi ba. Saboda hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa wa iza tawadda'atum fabda'u bi ayaminikum. A wajen riwaya Imam Ahmad kuma, wato fabda'u bi mayaminikum, duk dai ma'ana ɗaya. Idan za ku yi alwala, to ku fara da damanku. Ma'ana inda abin yake guda biyu biyu ne, kamar kafa da hannu, to abin da za ku fara shine ku fara wato wanke damanku sannan wanke hagu. Sai ya zamanto wato mustahabbi ne Mutum ya wanke dama gabanin hagu. Sai wannan hadisi kuma da makaranta, al-Imamu Abu Dauda ya rawaice shi, haka nan Ibnu Majah. To sannan sai ya kawo hukuncin tsatsefe yan yatsu, yake cewa wa yajibu takhalilu asabi'il yadaini, yana wato tsatsefe yan yatsun hannaye suna wajaba. Wa yustahabbu, an so tsatsefewa, firrijilaini, a cikin kafafuwa. Idan an zo kafa an so a tsatsefe wato yatsun kafafu, amma hannu kuma kaman wajibi ne ma. To sai ya kawo hukuncin tsatsefe gemu shi ma, ya ce wa yajibu takhalilul lihiyatil khafifati fil wudu'i, wato tsatsefe gemu wanda take sassauƙa ba ta da yawa a wajen alola yana wajaba, dunal kasifati, banda inda ta yi duhu. Domin gemun da bata yi duhu ba ana buƙatan a tsatsefe har ta a samu wannan bushra, wannan fata ta haɓa ɗin ya zamanto an dansasa ta da ruwa. Yawwa, an dansasa ta da ruwa. Sai yake cewa wa yajibu takalilu fil gusli walau kanat kasifatan. Amma wanke ta fa a wajen wankan janaba ko da mai duhu ce, wannan ya zamo wajibi, wannan ya zamo wajibi. Wannan shine wato ƙarshen matsalan nan, wanda ina ga kuma zai zamanto a nan ne karatunmu zai tsaya. Abu na ƙarshe shine ita alwala tana da buƙatuwar kyautatawa, kuma alwala tana da alkhairai da yawa. Daga cikin falalan alwala shine ana da buƙatar mutum.